أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa al'ummar musulmi, za mu tunatar da kawunan mu hadithi daga bakin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, hadithin da Imam Muslim ya fitar da shi a cikin Sahih Muslim, hadisi mai lamba ta 2699. A wannan hadisi an karɓo shi daga Abu Huraira, ma'ana Abu Huraira shi ya jiyo shi daga bakin manzo Allah. Wa an Abi Huraira, an karɓo daga Abu Huraira. Wannan bawan Allah Abu Huraira ya yi fice gurin rawaito hadisin manzon Allah, ya jure ba yunwa da zuwa kasuwa, duka ya ƙalubalanci wannan, wanda yanzu gashi muna ci riba abin da ya rubuta daga bakin manzon Allah. Yan uwa kenan, a taimaka ma abin da shafi ilimi. Radiyallahu an, Allah ya ƙara masa yarda wannan sahabi Abu Huraira. Anin nabi sallallahu alaihi wasallam, shi kuma ya ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kenan baki da baki. Qal, yake cewa ma'aiki yake cewa: man nafasa an muminin kurbatan min kurbid duniya, dukkan mutumin da yayyaye ma wani mumini wata damuwa daga cikin damuwar gidan duniya, nafasallahu anhu kurbatan min kurbi yawmil qiyama, to shi Allah zai yaye mishi damuwa daga cikin damuwa ta ranar alkiyama. Wa man yassara ala mu'sirin, dukkanin mutumin da ya sauƙaƙa ga wanda yake cikin buƙata, ma'ana yake cikin tsanani, sai ka tausaya mishi, yassara Allahu alaihi fi dunya wal akhirah, to kai ma Allah zai sauƙaƙa maka a nan gidan duniya da kuma gobe lahira, gobe kiyama kenan. Wa man satara musliman, dukkanin mutumin da yamma dan uwan shi musulmi sitira, ma'ana kan mai tawaici, baka tozartar da shi ba, kan ruha mishi asiri, na'am, satarahu Allahu fi dunya wal akhirah, to kai ma Allah zai maka sutura nan gidan duniya da lahira. Ma'ana kaga mutum zai ji kunya tsakankanin shi da iyalin shi, rashin abinci zai sa su rabu da juna, ko kuma abubuwa ga sanan dai wanda ya kamata ka taimaka ma dan uwanka ka ruha mishi asiri, sai ka yi. Wallahu fi auni al-abd, Allah yana nan yana taimaka ma bawa, ma kana al-abdu fi auni akhihi, muddin wannan bawan ya tsaya yana taimaka ma dan uwansa musulmi. An gani, wallahu fi auni al-abd, Allah yana nan a cikin ya taimaka mu wannan bawa, ma kana al-abdu fi auni akhihi, muddin wannan bawa ya tsaya yana taimaka ma dan uwansa. Abin bakin ciki, yau wani yana cikin bariki, bai tunani akan abin da ya shafi meye matsalolin yan uwan shi, yan uwan shi na kusa ma. Akwai daga cikin yan uwan shi, akwai wanda daga ciki akwai yara wanda suke iya ne na yan uwan nashi, suna da ƙoƙari, suna da hazaka, amma saboda babu galifu na taimaka musu wajen karatu, karatun su ya lallace. Malumma da suke karantar da 'yan uwa al'ummar musulmi alƙur'ani, wanda manzo Allah da kanshi ya ba mu shaida cewa khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allama, mafi alkhairin ku shine wanda ya karantar da ilimi na alqur'ani, ma'ana ya koyi ilimi na alqur'ani kuma ya karantar da ilimi na alqur'ani. Mafi alkhairin mutane kenan. Wa man salaka tariqan, dukkanin mutumin da ya riƙi wata hanya, ko mai tsawonta ko mai gajartarta, yaltamisu fihi ilman, yana biɗa ilimi cikin wannan hanyar da ya kama, sahalallahu lahu bihi tariqan ila aljanna, to Allah zai sauƙaƙa masa hanyar zuwa gidan aljanna. Yan uwa, ku kalla tahiya biɗa ilimi, hanya ka kama hanya wurin biɗa ilimi, to Allah zai sauƙaƙe maka hanyar da za ka shiga gidan aljanna.
Shi yasa kwanaki muka yi nasiha akan cewa Hassan al-Basri rahmatullahi alayhi cewa ciyarwa mafi girma shine ciyarwa akan taimakawa wajen bunƙasa da ilimi na addinin Musulunci. Yan uwa, ka shigo ƙauye ka ga yadda malumma suke ƙoƙari, malam, ba dare ba rana. Amma muna nan cikin maraya mun dake abinmu, ba mu da wani tunanin mu taimaka musu. Sai ka ga mutum riga guda ta kusan shekara 3 ta ƙoƙe ta ƙoƙe, ba wani musa'ada, ba wani ta'awun. Sun tsaya in suka tafi biɗar kuɗi, ilimi zai mutu, karatun ɗiyanmu zai mutu, ilimi zai tsaya. Kenan dole yan uwa mu sani cewa ka taimaka ma maluma, ka taimaka ma addini ne. Ka taimaka ma malami, to ka taimaka ma abin da Allah ke so kenan. Tunda ma la yatimul wajibi illa bihi fa huwa wajibin. Ilimin nan bai samuwa sai ta hanyar malumma. Malumman nan in ba a taimaka musu ba, in ba a yassare musu wasu abubuwa ba, sai kaga abin karatu shi ma ya tsaya. Yan uwa, muna ina ne? Musamman mu nan Nijar, yan uwa, ka kalli environment namu, ƙauyukan namu, yadda al'amura ga sunan, mutum na ƙauye yana karantarwa ko yana da'awa, yana ilmantar da al'umma, amma akwai ƙarancin al-musa'ada, at-ta'awun. Kai ƙoƙari kana cikin bariki, masha Allah, kuna ta kai kawo, na'am, samu wannan wa abokin aiki ko kama wannan wata ni ma in dan turo musa'ada ta ga wanga malami, wannan wata ni ma in turo, misali, dan taimaka musu. Dan gaskiya wallahi sai an taimaka, yan uwa. Muna kallon kishiyoyinmu suna nan ga sunan yadda suke zuwa su shigo ƙauyuka suna gina dankara dankaran makarantun ne. Su a kishiyoyinmu, in nace kishiyoyinmu irin su yan qur'aniyun ɗin nan, mu Ahlus sunna ba mu san mu taimaka mu juna. An gani? Saboda haka yan uwa, ƙalubale gare mu Ahlus sunna wal jama'a na mu tsaya tsayin daka gurin ganin mun taimaka ma malumma masu karantar da ɗiyanmu da ƙannanmu da matattakinmu da suke cikin karkara. Yana daga cikin romon ilimi, manzo Allah yake cewa majtama'a qaumun fi baitin min buyutillah, wasu mutane ba za su taɓa taruwa a cikin wani gida daga cikin ɗakunan Allah ba, su ne kamar masallacin ne, yatluna kitaballahi, suna karanta da alqur'ani, suna karatun shi, wa yatadarasunahu bainahum, karanta aya 5 ko kuma karanta shafi 1, ni ma in karanta shafi 1, ana mudarasa tsakankaninsu. To ba za su gushe cikin wannan hali illa nazalat alaihim sakina, sai natsuwa ta sauko musu. Ƙasar Indiya wai akwai gurin da aka buɗe, in ka shiga cikin damuwa ka je ka buɗe baki ka ta kai ta kuka, wai nan ne za ka samu sauƙi. Kai to Ubangiji ya ce ku saurara, ala bi zikirillahi, da ambatan Allah ne, ma'ana ta sanadiyya ambatan Allah ne, ta kuma innul qulub, zukata suke samun nutsuwa. To yan uwa, ambaton Allah nan in ba a taimaka masu wannan ƙoƙari ba, yan uwa, ka taimaka malami a anguwarku, a garinku, wanda ke taimaka ma da'awa ta sunna, yake taimaka ma da'awa ta tafiyar da ilimi na addinin Musulunci. Kai, wani malami ya ce a garinku ko da mutumin nan misali ba Ahlus sunna ne ba dai, shi dai ba boka ne ba kuma ba tsibba yake ba dai, malami ne na addinin Musulunci yana karanta da al'umma, to taimaka mai, taimaka mishi, ka taimaka ma addini, saboda su ma wannan malumma sun ba da tasu gudunmawa a cikin addinin Musulunci daidai gwargwado. Wa hafatuhumul mala'ika, mala'iku za su zagaye, za su bi gurin ƙawanya su kewaye ku. Abu na biyu ko na gaba, wa zakarahumullahu fi man inda, Allah subhanahu ta'ala zai yi shela ku ce akwai suwana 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 sun taru cikin ɗaya daga cikin ɗakuna na. Allah zai ambaci sunanku. Wannan ambato da Allah zai ba wai ƙyale ba shi kenan ba, zai yi muku gafar zunubanku ne, ya ɗaga matsayinku, darajarku. Wa man batta bihi amaluhu, duk wanda aikinsa ya sa ya koma baya, ko da kai dan malam ne, ko da babanka annabi ne, shine manzo Allah yake nufi, to lam yasra bihi nasbuhu, dangantaka ka ba ta maka, ba ta kama maka wani matsayi ko ta daga maka darajarka.
In dai muddin gidan duniya ka tsaya kai aiki, wannan duniya darul amal, wal akhirah darul jasa, ita lahira gida ne na sakamako. Saboda haka yan uwa, wannan tunatarwa na yi ta ne karan kaina da sauran yan uwa ta al'ummar musulmi, wa khasatan ahlus sunna wal jama'a, wa khasatan ahlus sunna wal jama'a, ahlus sunna wal jama'a, mu ƙara jajircewa gurin son juna, gurin taimakawa juna, gurin taimakawa al'ummar musulmi a duk inda suka faɗin duniya. Allah ya taimake mu. Wannan hadisi Imam Muslim ya fitar da shi. A nan za mu dakata. Inda muka yi daidai, Allah shi ba mu lada, mu da ku da ku saurara. Inda muka kuskure kuma karanci inda bincike ne, Allah shahi muna. A ɗan ƙaramin almajirin ku ne, Isa Hassan Abdurrashid Al-Ghalalaniyu. To daga nan tabo take kenan, tun da ina Niamey ko. To insha Allah sai mu ce wa billahi tawfiq, insha Allah.